Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yanzu yanzu sakamakon gwajin da aka yi wa jaruman Kannywood biyar ya fito. A jiya ne hukumar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa NCDC ta ɗauki samfurin jinin jarumi Ali Nuhu, Producer Abubakar Bashir Mai Shadda, Darakta Hassan Giggs da kuma Producer Muhammad Awal Tudun Murtala da mawaƙi Ado Gwanja. Da zumma za a gwada su sakamakon sun halarci bikin karrama jarumai da aka yi a Legas, jihar da ta fi kowace yawan masu cutar corona a ƙasar. Kamar yadda aka bayyana, a yau ne ake sa ran sakamakon gwajin zai fito, wanda kuma a ɗazun nan muka samu labarin fitowar sakamakon, inda aka tabbatar da duk 'yan Kannywood ɗin biyar ba sa ɗauke da cutar. Ko da bayyana sakamakon, sai fa aka cika da murna gami da jajanta wa 'yan Kannywood ɗin, gami da addu'a Allah ya kiyaye gaba. A yanzu dai mutum 46 ne aka tabbatar da sun kamu da cuta a Najeriya, yayin da biyu suka warke, ɗaya ya mutu. Bayan al'amura sun fara tsananta, inda aka fara rufe muhimman wurare na taron jama'a da dama, wanda har wasu jihohi sun dakatar da sallar Juma'a, don har babban masallacin Abuja ma an garkame shi. Haka zalika, ƙungiyar MOPPAN ma ta dakatar da ɗaukar kowane fim har illa ma sha Allah, baya ga rufe makarantu da hana taron bukukuwa da sauransu.
COVID-19 wata sabuwar cuta ce da ta samo asali daga wata ƙwayar cuta da ake kira coronavirus. Ana iya kamuwa da ita ne yayin mu'amala da wanda yake ɗauke da ita idan ya yi magana, tari ko kuma atishawa. Ƙwayar cutar nan tana iya shiga baki ko kuma hancin wanda ake magana da su. Ƙwayar cutar nan ba ta iya tafiya mai nisa, tana tafiya ne na iya mita 1 sannan sai ta dira akan wani abu da ke kusa. Har yanzu ba san iya tsawon lokacin da ƙwayar cutar nan take iya rayuwa akan abin da ta dira ba. Saboda haka goge-goge da tsaftace ko'ina yana da muhimmanci, musamman inda aka tsinci waɗanda suke da wannan ƙwayar cutar. Hannayenmu suna iya ɗaukan irin waɗannan cututtukan idan suka taɓa irin waɗannan guraren. Saboda haka yana da muhimmanci mu daina taɓa idanuwanmu, bakinmu da kuma hancinmu da hannayenmu, domin hannun da ke ɗauke da ƙwayar cutar zai iya sawa mu kamu da ita. Idan muna so mu yi tari ko atishawa, ya kamata mu rufe hancinmu da bakinmu da ƙwanjinmu, ko kuma mai amfani da toilet paper. Idan muka yi amfani da toilet paper, sai mu jefa shi a cikin abin zuba shara mai murfi mu rufe. Hanya mafi sauƙi na killace kanmu daga wannan ƙwayar cutar shine wanke hannunmu da sabulu da ruwa ko kuma abin wanke.